Su wuce mutum biyu ko uku ba. Ba wanda Allah bai yi arzikin an naɗa shi wani abu ba a cikin sha'anin sarauta. To a lokacin akwai ɗan Darman Isa, na ya yanko mun zan faɗe shi.
Na'am, cikin 'ya'yansa.
Cikin 'ya'yansa. Kuma riƙaƙƙu.
Na'am.
Wanda tarihi ba zai iya manciya da ƙasaitarsu wurin wanda aka sani ba. Don ko da ya bar sarauta.
Shi ɗan Darman.
Shi ɗan Darman. Kusan fadar Kano har zuwa lokacinmu sai da muka tadda kusan yaransa ne suke manya-manyan bayan sarki wanda suka san al'ada. Irin su Kilishi Zaki, irin su Shamakin Kano Ino Daguraji.
Na'am.
Da sauransu.
Di yaransa.
Yaran ɗan Darman Isa ne. Irin banga kuma da mai bangarsa ɗan Makaho.
Shar mai banga ne da shi.
Yana da ai ɗan Darman Isa ga wutarsa da ya ai a gidan Sumaila da ya gina shi. Da ya je Sumaila bacin an ɗauke shi daga Garki. Ya je Sumaila, gidan da ya gina ko sarkin yanka a ajiye a gidan.
Subhanallah. Ye?
Kwarai kuwa. To ga yau na ce ne saboda wancan satin samu na sa shi cikin bayanin, saboda abin ne ya zamanto ina faɗar 'ya'yan da Sarkin Kano Alhaji ya binne da kuma waɗanda suka rayu, ina saƙawa sai zamanto ban kawo shi ba, amma yana raina tunda uwar mu ɗaya ma muka zauna.
baka sa shi Sosai kwa, sosai
kuma uba kai tsaye wanda baya nuna wani bambanci tsakanin ɗansa da ɗan unguwar mu. Ni ban taɓa ganin wani abu na bambanci tsakanin 'ya'yan wakili da mu 'yan unguwa da muka rayu tare da shi ba. Ko menene, gaskiyar magana an sami kyakkyawar tarbiyya da gare shi ta wannan fuskar.
Na'am.
To alhamdulillahi, Sarkin Kano Bayero bacin ya kama sarauta, na yi maka magana zancen malamai da sauransu.
Sosai kuwa.
Na yi maka magana zancen yadda aka tsatsara gari yadda zai zama don samun sauƙin aiki, ma'ana tattara unguwanni guri guda a yi musu namba, a ba da mai unguwa da unguwannin da aka ware wanda aka wakilta wanda suke kibaru shakhsiyat, ma'ana mutane masu daraja a wannan guri, aka musu wannan unguwa.
Sosai kuwa.
To a lokacin Sarkin Kano Bayero akwai project da yawa da Sarkin Kano Usman aka fara da shi.
Na'am.
Wanda ba a samu damar karasawa ba.
Tun lokacin Sarkin Kano Usman aka fara.
Aka fara.
Na'am.
Amma ba a samu karasa ba sai zamanin Sarkin Kano shi Alhaji.
Na'am.
Harkar railway.
Na'am.
Harkar Yasa, harkar NEPA.
Wannan titin jirgin ƙasa. Lokacin Sarkin Kano Usman aka fara. Na'am.
Yawa, harkar wutar lantarki. Kata nan ƙofar da gundi. Harkar karasa harkar abin da shafi asibiti da kawo kayan aikinsa na Murtala.
Na'am. Asibitin Murtala.
Asibitin Murtala, A rushe unguwar Dogarai.
na'am. To.
Da gina ta.
Na'am.
Da gina ta. A gina ta tsarin da take da shi a yanzu.
Na'am.
Ma'ana inda aka yi NA a da, inda inda ofis ɗin abin da yake ofis na Kano Municipal. Da kuma Da kuma Emir Council ɗin.
nan sakatariyar karamar hukuma ta yanzu. Na'am.
Gina ta.
Na'am.
Wannan ai da unguwar ta Dogarai ce, nan ne, a nan ne gurin da dogaren suke.
To, nan ne gidajen dogare. Wato gidajen dogare suna kallon gidan sarki.
Sarki.
So da haka da aka tashi za a yi wannan aiki, sai aka canja musu waje.
Yawa, wasu suka zauna a nan, wasu kuma su aka tashi su aka mai da su nan a Bank of the North na Rimi.
Nan Shawuci.
Nan Shahuci.
To.
Nan gurin. Kafin daga baya nan ma a sake tashin su a zo har aka zo matsayin da aka yi Bank of the North din a yanzu a Da a wannan lokacin.
Na'am. Da wato nan inda bankin nan bakin asibiti da gidajen dogarai ne.
Bank of the North da Dogaran da aka kai nan gurin su ma aka ajiye
su ne kenan, wato daga nan irin hasir nan Rimin Kira.
Eh, in ka taho na Rimin Kira Nan su ma unguwa ce ta bayan sarki daban da kuma mutanen da suke Kanawa na asali.
Su Rimin Iya. To.
Tunda ai su mutanen Rimin Kira ai tun daga kan Sarkin Kano Bagauda da akwai wannan zuri'ar tasu hakan Sarki Alwali.
Su Kutumba.
Su Kutumbawa ba.
To.
Kaga a nan Kutumba, a nan gidan sarauta Kutumbawa yake.
Na'am.
Amma shi wancan kamar su Galadiman Dogarai Murtala, kaga su suka zauna a nan gurin.
To.
Daga baya Da za a yi wannan aka tashi suka koma nan wajen 'yan gamadan.
Na'am.
Gidansu na iya da ya rasu, Allah gafarta masa.
Nan gidan su Shamaki na iya.
Na iya.
Eh, nan in an gangara kafin a kai Cedi.
Eh, kawai wato nan, to da nan a nan gidansu yake.
To.
To wannan abin ya tashe su aka da sunan gurin.
To.
Ginin Ƙofar Kudu. Rushe ta ga ginin ƙasa a mata wannan tsarin. Colonial building. Wannan da ake da shi. Duk Sarkin Kano Alhaji
To, shi ya yi shi.
Shi ya yi wannan abu.
To.
Kafin a zo Sarkin Kano Sunusi, wannan fada da jan kiɗi yake faɗar a ofis Kano hawa biyu.
Sosai kwa.
To wannan ginin da aka yi da wannan jinginan da aka yi kafin Sarkin Kano Sunusi ya zo ya masa adon dutse.
Na'am.
Wannan adon duwatsun da aka yi.
Eh, wannan katanga da aka mata Inda aka yi ofishin.
Amma dai an mata jingine. Inda aka yi ofis ɗin.
Eh.
To wannan duk zamanin Sarkin Kano Alhaji aka zo da wa'annan abubuwa.
Na'am.
Kuma aka karɓa, ya mutane suka ga an samu ci gaba cikakke. Ruwa ya samu, wuta ta samu, aka ta ɗan Ruwan sha na famfo.
Ruwan sha. Na'am.
Aka ta Ɗan Agundi, daga Ɗan Agundi kuma aka fara ajiye transformer a wannan gidan jaridan nan da aka Triumph.
Triumph. Na'am.
Yawa.
Na'am.
To a nan don ko mu ma gidanmu Alhaji Sanusi Ɗan Tata, Allah gafarta masa, duk da lokaci ya tura, zamanin Sanusi Sunusi ya jawo wutar ta zo Kabara, aka kama mana ita 1958.
To.
Amma tun daga Triumph ɗin Alhaji Sanusi sa aka jawo Eh.
Sunusi Ɗan Tata. Saboda tsakaninsa da malam.
Na tsakaninsa da malam. Lokacin malam yana Ulumuddini, yana shugaban makarantar, yasa aka jawo wannan Wuta tun daga nan, tun daga Triumph Bara aka wuta.
wuta shi ma. sai da ta zo haka Bara. Allah.
A 1958. Amma dai aikin wutar an yi shi zamanin Sarkin Kano Alhaji.
Na'am.
Wannan abubuwa da aka yi, Sarkin Kano Bayero lalle ya ba wa Kano gudunmawa ba ƙanƙanuwa ba da ci gaba ta fuskoki da dama.
Allah gata malam. Ma iya ƙididdige cewa yanzu kama daga gini da aka yi na NA inda yake sakatariyar ƙaramar hukuma da kuma Emirate Council a yanzu, da gina Ƙofar Kudu ta yanzu a yanda aka yi ta a zamanance, da ƙarasa asibitin Murtala, da samar da gidan ruwa na Na Reka.
Kudu. Reka. Ya kai wakili.
Yawwa.
Ya ajiye Mazadu.
Yawwa. Da samar da gidan wuta na Ɗan Agundi.
Eh, Nefa.
Da na can Triumph.
Kwarai.
Da asibitin Murtala.
Haka.
Ma ce wannan da ayyuka ne kafin Bayero sai dai harshashi amma babu su.
Bai babu su, amma zamanin Sarkin Bayero akwai wanda ma kwata-kwata babu su.
Na'am.
Akwai wanda kuma an fara ba a ƙarasa ba.
Eh, Sarkin Usman ya fara ya zo ya ƙara, akwai kuma wanda shi
ya kuma shi ne implementing ɗin abin, ya fara kuma ya ƙarasa.
Allahu Akbar.
Duk ya yi wannan abu.
Na'am.
Sannan ta fuskar addinin, wannan gine-ginen da ya ga duk gashi ana ta faman ƙawata gari ta fuskokin gini na zamani, na gini na Ingila. Allah ne ya takaita wa Kano arzikinta ya zamanto ita yadda take son mutanenta ba haka mutanen suke son ta ba. Dan ba da ba haka ba, tsarin da sarakunan suka ɗauko a wani lokaci da an bar su, 'yan siyasa ba su shigo ba, sojoji ba su shigo ba, ba na zaton in ka zo Kano za ka tarar ba ta kama da London kwabo da kwabo ba.
Yeah?
Sosai da gaske. Gine-ginenta, tsare-tsarenta duk colonial building ne yadda aka tsara ta. In ka je London, duk wannan street ɗin da kake gani, in ka je suka dinga nan makamantansu a London.
Na'am.
Daga gidan sarauniya, daga prison service, daga abin da irin wannan abubuwan duk a tsara wa'annan abubuwan yadda suke. Wani abu masu kansu turan daga wajen mu suka ɗauka suka je suka yi a can.
Suka
Saboda monarchy ɗin Kano da na London, bambancin girman shekarun sarauta shekara 20 ne kawai. Da kafuwar daular London ta sarauta da kafuwar daular Kano ta sarauta Shekara 20 ne kawai.
Shekara 20. Kacal.
Kacal.
Duk wannan burin ƙasa da masarautar
London ta yi da wannan shekarun duk da ta ɗiba, shekara 20 ne kawai monarchy ɗin ke tsakanin su. Amma duk a nan kuma suka tsinci abin da ba su da shi, saboda mun fi su kuɗi, mun fi su tunani, mun fi su hankali, Mun fi su ƙwarin ƙwaƙwalwa.
Sosai kuwa.
Suna sane suka yi wannan abu. Wata rana malam suna Egypt. Sai wani bature, shi ma luga Arabiya yake karanta.
Na'am.
Sai bata masa. Bata malam namu. Sai suka yi ɗan kace na ji da shi.
Da Larabci.
Da Larabci, amma bature ne shi.
Eh.
Mutumin abin nan, baturen Ingila ne.
Ta.
Amma yana cikin 'yan ajinsu.
Ta.
Arabiya yake karanta.
A Masar.
A Masar.
Ta.
Sai yake ce da shi, sai da la'asar sai je kahawa gurin shan
Wajen shan shayi, eh.
Sai shi ma na al'ada sau shayi bi da meshi ba gaskiya.
Na'am.
Wanda na tashi wanda ban san shi na shan shayi ba. Amma mai bi akwai koyayye na watakila ko wanda ya saba da su suka saba da shi kafin ni, watakila yana shan shayin. Amma ni ban san shi da shan shayin ba.
Ta.
Baya cin abin da ya dame shi.
Na'am.
Sai ya zo ya same shi, ya jawo kujera sai zo ya zauna kusa da shi.
Ta.
To har shi malam namu sai dan jona abu cewa mutumin nan ko da suna yi ne. Daga magan da ya gaya masa. Sai yana shan shayi, yana shayi, shi Muhammad Awal ya ce eh, ya gaya masa ce wai a ilimin duniya 10 ƙwaya ɗaya muka nuna Afirka.
Ta. Zai goranta mai.
Ya ce me muka nuna mana Afirka guda ɗaya? Ya ce ilimin sata kawai muka koya muku. Duk tura gada taron ba wanda kuka iya.
Sai na sata.
Ne na sata. Kalmar nan ta daki malam har ya da har ya mutu yana zancenta.
Subhanallah.
Kuma ni ma da na santa.
Eh.
Yanzu nake kallon yadda al'amura suke, hankali na yana tashi.
In ka ga zahirin abin gashi.
Gashi yadda abubuwa suke tafiya.